Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya yi fata-fata da Ibrahim Isa Makwarari kan abubuwan da ake tuhumarsa a yanzu haka na shan kwanar da ya yi da wasu filaye wanda ake tuhumarsa da cewar ya yi kaka-gida a kansu. Inda yanzu za ku ji yadda Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya yi zazzafan martani haɗe da masa fata-fata kan wannan abin da ya faru, inda ya ce duk wani ɗan ahalus sunna ya ɗaga hannu ya gode wa Allah, don zai wahala ya ji an ce ga malaminsa can an kama shi akan wata dukiya wacce ba tashi ba, ana tuhumarsa akan ya riƙe ta. Iyakaci duk wani malamin ahalus sunna idan ka ji an ce an kama shi, to za ka ji an kama shi ne akan aƙidarsa da kuma abin da yake faɗa na daidai, ba wai akan dukiyar wasu ba. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, kun san irin dambartuwar da take faruwa a yanzu haka, wanda Ibrahim Isa Makwarari ake zarginsa da cinye wasu filaye wanda ba nasa ba, wanda a yanzu haka aka aika shi gidan gyaran hali, wanda an ba da belinsa, wanda sharaɗin ba da belin nasa sai an kawo wasu abubuwa da dama, sannan da kuɗi miliyoyi ake magana, sannan za a ba da belinsa. Inda yanzu muke ɗauke da wani zazzafan martani da Dr. Jamilu Aliyu Waziri a kansa, inda yake cewa tabbas duk wani ɗan ahalus sunna ya gode wa Allah, domin kuwa malamansu ba sa irin waɗannan abubuwan da tsibbace-tsibbace da bakakeke a kan dukiyar wasu. Inda yanzu muke ɗauke da wannan zazzafan martanin na Dr. Jamilu Aliyu Waziri, inda ya yi kace-kace da Ibrahim Makwarari kan abubuwan da ake tuhumarsa. Sannan ya ce idan ka ɗauko kamun da aka yi wa Albani Zaria, za ka tabbatar shi ma akan aƙidarsa aka yi masa, ba wai akan dukiyar wasu ba. Haka idan ka dawo Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya je kurkuku ya fi sau uku, sau huɗu, amma duk kamun da aka yi mai ba wai akan dukiyar wasu aka yi mai ba, a'a, akan aƙidarsa aka yi, duba da irin abubuwan da yake faɗa na gaskiya, akan haka aka kama shi, amma ba wai akan dukiyar wasu ba. Inda yanzu ya fata-fata da Ibrahim Isa Makwarari kan abubuwan da ake tuhumarsa da 'yan ɗariƙar kansu. Sai ku gyara zama domin jin jawabin na Dr. Jamilu Aliyu Waziri.
To kaga labarin yana maimaita kansa. Yanzu kuma ga mene? Ga makwarari ya kwararo. Makwarari ya kwararo abin da yafi mene? Yafi ƙarfin cikinsa. Ƙarshe da ya kwararo, to yanzu ya kwarara zuwa ina? Yana gidan yari. To abin alfahari shine malaman sunna suna zuwa gidan yari ne akan faɗin gaskiya ko faɗa tsakanin ƙarya da gaskiya. Mu ba mu malaman sunna, hikima da albarka da Allah madaukakin sarki wa rayuwarmu shine duk wanda ka samu a tarihi malamin sunna ko ya mutu a prison irin su Ibn Taymiyyah, to zaka samu gaskiya ne da faɗa da gwamnati akan me? Akan abi Allah yasa aka kai shi, amma Allah ba akan kuɗin mutane ba. Wannan muna godiya wa Allah akan wannan. Shine muna godiya wa Allah akan wannan. Sheikh Abubakar Giro Argungun, Allah ya masa rahama, an kai shi prison ne akan fada da zalunci a lokacin Abacha, da faɗin gaskiya da rashin tsoro. Akan wannan aka kai shi prison, har aka masa alluran mene? Poison, har idanunsa ya samu matsala. To wannan tarihin mu kenan, malaman sunna haka suke. Sheikh Albani Zaria an kama shi ne ya tafi gidan prison domin fada da ƙarya da kuma fada da zalunci da kuma danne masa hakkinsa da aka yi, da ƙoƙarin hana shi yin ibada a lokacin da ya dace. Kuma da suka kai shi sai da suka yi nadama, sai da suka yi nadama. Saboda Sheikh Albani Zaria yadda ni yake burge ni bai da ganganci ba, a ko da wasa shine in ka masa zai ma yawa, in dai ka masa ganganci akan addini zai maka, in kana ta haukanka ne da sauransu akwai abubuwan da bai kula ka yawa shine. To kaga Sheikh Albani Zaria ya je prison ne na ɗaya da na biyu, kusan duk akan mene? Duk akan addini ne. Wallahi ba akan kuɗin wani ba ne, ba akan ya ci filin wani ba ne ko dai.
Ba akan kuɗin addu'a na tsubu ya je ba. Yawa. Ka dawo dakta namu. Dakta ya tafi prison a matakin farko ne saboda sharrin malaman gwamnati da suka masa sharri. Aka je gidan sarki, daga nan aka tura shi, aka je ina, aka kai shi prison. Haka na biyu, tafiyansa prison na biyu da na uku da na huɗu duka akan menene? Duk akan hidiman addini ne. Wallahi mun gode wa Allah. Kai Ahlus sunna, wallahi ku yi alfahari da wannan. Allah ya mana ni'ima. Duk malamin mu da aka kama shi, to za a kama shi ne ko wajen faɗin gaskiya ya kuskure ma wani a kama shi, ko a masa sharri a kama shi, ko a samu azzalumar gwamnati da ba ta son gaskiya ya gaya mata ta sa a kama shi, ko akan wani abu na addini ya fitar da shi na aƙida a sa a kama shi. Duk akan wannan ne muke rigima mu. Amma wallahi zai yi wuya ka ji malamin sunna wai saboda ya je ya karɓi kuɗin wani addu'a na tsubbu an zo an kama shi. Zai yi wuya ka ji malamin sunna saboda mene? Saboda ya ci amanan gwamnati, ya ebi filayen gwamnati ya sayar, a je a kama shi. Ah, babu wannan. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah da ya tsare malaman sunna daga damfara. Godiya ya tabbata wa Allah. Yawa, saboda haka makwarari makwazari aje can a ta kwarawa. EFCC tana nan tana jiran ka kuma daga baya. Kayan gwamnati ne yayi. Yawa, kayan gwamnati ne. Saboda haka ɗaliban Ahlus sunna, ku gode wa Allah. Ku gode wa Allah. Duk malamin da kuka ji an kama ko ɗalibin ilimi an kama shi, to izza ne kamunsa, saboda addini aka kama shi, ba saboda damfara ba. Mun gode wa Allah. Wannan hikima ne na Allah madaukakin sarki da kyauta da yawa malaman Ahlus sunna. Saboda haka wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Mun gode wa Allah. Ya, mun gode wa Allah. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ya Allah, muna ma godiya akan wannan. Shine. Saboda haka yan dariƙa dabara ya rage mai shiga rijiya. Yau yan ɗariƙa da mummunan bakinsu, ya kake ji inda a ce maka jarraba wannan zargin nan ma wani malami ake yi, da malamin sunna mai karantar da sunna? Da ko ta ina zaka ji wu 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 suna ta kai. Yawa, kama da yake nasu ne ka ji gum munafukai. Wallahi malam, gum kake ji. Bakinsu ya mutu. Makwarari ya kwararo musu tsiya, makwarari ya kwararo abun kunya, makwarari ya kwararo abun zagi, makwarari ya kwararo abun mene, abun kunya wa dariƙa. Yawa. To haka za ku ta jin kunya. Ku bi Allah kawai, ku dawo cikin sunna. A sunna ba damfara, a sunna ba tsubbu. Kaga ka huta. A sunna ka yi gaskiya. Kullum magana da muke yi kenan. A sunna ka nemi sana'a. Shine inda da sana'ansa bai dai kai shi cin kayan wasu. A sunna ka ɗebi rayuwar da zaka iya. Annabi mu bai tara motoci da yawa a gidansa ba. Yawa, bai tara raƙuma da yawa a gidansa na hawa ba. A'a, ka ɗebi rayuwar da zaka iya. Ku kuke eba wa kanku abin da ba za ku iya ba. Yawa. Dan ga dalilin da za a ce wai malami sai ya tara motoci uku a gidansa, da na matansa da nashi da na kai yaransa makaranta. Ta ina zai samu kuɗin mai ɗin? Ka ce mun dole a yi kwaram. Yawa. Wallahi malam, dole a yi kwaram malam. Ya ebo rayuwar da ba zai iya ba. Wallahi taɗi muke da wani malami. I'm sorry to say. Wani malami muke taɗi da shi. Wani bawan Allah ne, lokacin ya zo kamar shekara 4 ne. Wani malami ne cikin malamai ya zo garin nan ziyara, lokacin da je zai same shi muka gaisa, to sai muke taɗi da malami. Sai malamin mun je mun gaisa da shi, sai akwai wani mai kuɗi a garin nan, sai turo masa da sako, yana ce gobe zai tafi, sai turo da sako. Da ya turo sako, ina zaune a wajen, sai zare wani abu kuɗi, sai ban nace masa a'a, nace masa malami ba na cin irin wannan kuɗin gaskiya. Yace eh, nace masa yi. Yawa. Nace masa ai ni duk kuɗin da ya shafi sadaka, sadaka ne. Nace masa ba na ci ne. Yace mun to kai ma'asumi ne? Nace a'a, ni ba ma'asumi ba ne. Ni kuɗin sadaka bana cin sa, kuma kuɗin mai kuɗin da ban yarda da harkar sana'arsa ba bana karɓa ni. Wallahi wallahi ko kai ɗan kasuwa ne, ko kyauta ka bani, wallahi ban yarda da sana'arka ba bana karɓa.
In ban yarda da sana'anka ba, a take zan maka nasiha in gaya maka ban yarda da shi ban ka matsa zan ce maka bana karban ka matsa zan gaya maka. Ce maka to ga dalilin da yasa ba zan karɓa ba. Mun taba haka da wani matashi mai ƙoƙari, yana son addini, amma yana zaune ne a shagon sayar da sarar da taba a garin nan, ai kun sani. Yana son addini sosai, yakan zo har waje na ya kawo min ziyara shago. Ana ya zo ya same ni, ya zo da 20,000 sai ya bani. Ina ce masa wannan kuɗin na menene? Ce masa ka sani ba na cin sadaka ne. Yace a ba sadaka ba ne, ya bani ne dai kawai haka kawai da dan sa data da sauransu. Nace masa a'a. Nace masa aka riƙe kuɗin ka. Yace malam ba faroka na kai ba, na baka ne. Nace masa a ba ran karɓa ba. Yace me yasa? Nace masa ka riƙe kuɗin ka. Da ya matsa nace masa to in kana so zan gaya maka. Nace masa kai haƙuri ba zan karɓi kuɗin ka ba saboda gaskiya a neman ka akwai hauma hauma a ciki. Sai masa sana'ar ka shine kana har yanzu na taba maka nasiha nace maka ka ji tsoron Allah ka bar shagon sai da taban nan, ka bari. Ka bar, ku daina sadar da taba. Muguwar sana'a ce. Yawa. Sana'a ce ta haramu. Ya zaka je ka yaɓo kuɗin taba ka zo ka yaɓa mun? Bai yiwuwa. Yawa.
To wannan kenan. Kun dai ji irin zazzafan martanin da Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya yi kan masu cinye wa mutane dukiyarsu, musamman daga ɓangaren ɗariƙa. Zai yi wahala ka ji an ce ga wani malamin Izala can ya yi bankan-bankan a kan dukiyar wasu, amma malaman ɗariƙa kuwa za ka ji an ce ga wani can ya yi babakida a kan dukiyar wani, ko ya haɗa baki da wasu an ɗauko wa wasu kuɗi. Duk irin wannan ana yi, ko a ɗaure mutum baki sai ta tashi ka ji abin babu daɗi. Inda Dr. Jamilu Aliyu Waziri dai ya ce duk wani ɗan ahalin sunna ya gode wa Allah da irin waɗannan abubuwan ba sa faruwa daga malamansu. Sai dai in dai aka ji an ce an kama malamin ahalin sunna, to fa akan aƙida ce, ba wai akan wani abu ba. Me za ku ce akan wannan rahoton namu da muka kawo muku? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.